Yanda ake siyan kaya a application ɗin Sauƙi. Da fari za ka zo gun downloading ɗin application ɗinka na Android ne ko na iPhone. Idan baka yi downloading ɗin application ba, sai ka taɓa. Bayan ya buɗe, sai ka zo ka yi searching Sauƙi kamar haka. Wannan shine application ɗin, gashi ya bayyana, sai ka yi downloading ɗinsa. Kana downloading, sai ka buɗe shi. Bayan application ɗin ya buɗe ma, akwai hanyoyi guda biyu da za ka iya nemo kayan da kake so ka siya. Misali, idan abin da kake so ka siya ka san sunansa, kawai mutum zai iya zuwa wannan alamar searching ɗin ya danna ta haka. Daga nan sai ya rubuta sunan item ɗin. Misali iPhone kamar haka, kamar yadda kuke gani. In na sa iPhone, gashi nan iPhone ta fito min, sai in zaɓi wacce nake so in siya misali. Idan kuma ban san sunan abin da zan siya ba, dubawa zan kamar shaddoji ko atamfa, zan zo wannan wajen da aka rubuta categories kamar yadda kuke gani, zan taɓa. Daga nan sai in zo in zaɓi wani category nake so in shiga. Mu ɗauka ɓangaren shadda da yadi. Bayan ɓangaren ya buɗe, zan zo in zaɓi shaddar da ta mun. Misali, bari mu duba, mu ɗauka wannan tamun, wannan Mo 1 XXL ɗin. To kawai zan taɓa kan shaddar haka, zai buɗe min nan wajen da kuke gani. A nan zan zo, misali zan zaɓi size ɗin da nake so, mu ɗauka yadi 3 nake so. A nan kuma kamar yadda kuke gani, za ku ga kaloli nan suna wucewa da lambobinsu da waye. To duk kalar da ta ma za ka zaɓe ta. Misali yanzu mu ɗauka wannan lamba 4 ɗin tamun, sai in zo nan kawai in taɓa in ce number 4 nake so misali. To bayan na gama zaɓa, kawai zan zo in taɓa nan wajen da aka rubuta add to cart haka. Daga nan kai tsaye zai kawo shi wannan cart ɗin, wannan wajen da kuke gani, gashi nan kamar haka, sai in taɓa shi. Bayan na taɓa ya buɗe, kun ga shadda ta nan da na ɗauka. To a nan wajen note zan iya zuwa in rubuta wa su kamfani cewa ga wani abu, idan kana da wani bayani a kai, ko ina so da wuri ko waye ko wani abu dai, duk wata abu da kake so ka ɗan rubuta wa kamfani su gani, za ka iya rubuta musu wajen note ɗin nan. Bayan ka gama, kawai sai ka zo ka taɓa check out. A nan zai kawo ka gun address. To kawai sai ka zo ka sa add new address. Sai ka rubuta sunanka da farko, sai sunan mahaifinka na biyu, sunan kamfani ba ruwanka da shi, sai lambar wayarka, sai wannan layin farkon sai ka rubuta sunan unguwarku da sunan garinku da sunan local government ɗin. Nan kuma sai ka rubuta sunan jiharka misali, sai nan gun country sai ka zaɓa Najeriya ko Niger. Nan sai mutum ya zaɓi state, ban je ɗauki Jigawa. Daga nan city, nan za ka iya sa sunan local government ɗinku. Sai zip code, mutum sai ya sa zip code ɗinsu. Idan ma baka sani ba, za ka iya shiga Google sai ka rubuta sunan local government ɗinku, sai ka rubuta zip code. Kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan na zo Google na yi searching Kafin Hausa zip code. In na taɓa, kun gani ya kawo min na local government ɗinmu, kun gani. To kawai sai in ɗauke shi in je in ɗora shi a gun zip code ko kuma postal code. Bayan na gama, kawai sai in zo in danna add new address. Daga nan za ku ga duk wasu address ɗina da nake da su, ga su nan. To misali yanzu ina da address na Jigawa, ina na Kano, ina na kaza, na Jigawa nake so a kai man kaya. Kawai sai in zo in taɓa gashi nan na farko, taɓa kan address ɗin zan yi haka. Daga nan sai in zo wannan wajen ship to ɗin, gashi nan, sai in taɓa wannan canjin, sai in zaɓi so nake a kawo min har gida ko kuma ni zan zo kamfani in ɗauka. Idan na sa ship to, kawo min za a yi har gida. Idan kuma so nake in zo in ɗauka, sai in sa pick up. To amma ni yanzu so nake a kai min, zan bar shi a ship haka. Daga nan sai in danna continue to shipping. Sai in zo nan wajen da aka rubuta continue to payment, sai in yo ƙasa, sai in bar wannan same as shipping address nan, sai in taɓa pay now. Shikenan zai kawo min gun biyan kuɗi, sai in zaɓi wacce kalar biyan kuɗi nake so na yi. Idan so nake in biya da kati na, misali BAB ne ko Mastercard ko Visa, kawai sai in zo in taɓa na farkon nan, pay with card. Idan kuma transfer zan yi, tunda wayannan biyun su aka fi, sai in zo in taɓa na ukun nan, pay with transfer. Na transfer kana taɓawa zai baka account number. To sai ka ɗauki wannan account number sai ka yi transfer ɗin daidai wannan kuɗin da ka gani a sama, gashi nan misali 8,600 nan. Kar ka ƙara, kar ka rage, idan ma da ɗigo ka sa har ɗigon. To bayan ka gama sawa sai ka yi transfer, sunan bankin Wema, ga account number nan. Kana yin transfer, in dai kuɗin ya shiga, kawai ka taɓa nan wajen da aka sa "I have sent the money". Shikenan za ta ma searching ta gani shin ka biya ko baka biya ba. To kana wannan ka sai kaya, ka da zauna a gida, za a kawo ma kayanka har inda suke.